Wata ƙungiya da ke taimakawa al'umma kan gina makarantun Islamiyya da famfunan tuƙa-tuƙa da ta buƙaci a sakaye sunanta a wannan rana ta Laraba ta buɗe sabon famfon da ta samar a makarantar Islamiyya ta Usmaniyya da ke unguwar Ɗangoro da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan aiki ya samu ne a sanadin shirin daga makarantun Islamiyya na Muhasa Rediyo. Bayan 'yan ƙungiyar da wani bawan Allah sun saurari shirin, suka ɗau aniya suka samar da famfon tuƙa-tuƙar. Wakilan Rediyo Muhasa Safiyanu Haruna Kutama da Zainab Ibrahim Bagwanje sun je wannan waje har ma sun tattauna da wasu daga cikin malaman makarantar.
Alhamdulillahi, gaskiya mun yi farin ciki mara misaltuwa, domin hakikanin gaskiya kusan ba ma iya ɓangaren makaranta ba, kusan ɗan nan yankin namu da muke inda makaranta take muna fama da matsalar ruwan sha sosai, musamman a ce lokacin rani irin war haka. 'Yan rijiyoyin da muke amfani da su ba sa mana wani daɗewa, nan da nan sun ƙare, ba sa wadatuwar iya mu da muke makaranta, ba su wadace mu balle kuma ɗan gidaje haka suke ɗiba.
Wasu ƙungiyoyi da muke roƙon alfarma ko da wasu bayan Allah, muna da ƙarancin ruwan sha da kuma ginin makaranta. To muna godiya ga Allah ga rediyon Muhasa, su suka yayata wannan labarai namu har muka samu wasu ƙungiyoyi a cikin buƙatunmu. Yanzu sun gabatar mana buƙata guda ɗaya, sun mana ruwan sha, to kuma sun yi alkawarin za su yi mana ginin makarantar man, har Allah ya sa abin ya tabbata. Muna musu godiya dai farko, muna yi godiya Allah, kuma muna gode musu da kuma gidan rediyo Muhasa da suka ɗauki nauyin wannan abu suka yayata. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya kawo musu ci gaba, ma'aikatansu Allah ya ɗaga darajansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da za mu ce, yau muna cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin ɗaliban makarantar sun bayyana farin cikinsu.
Assalamu alaikum. Sunana Sabi Sani. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan bohol da aka yi mana a garin Ɗangoro. Da muna wahalar samun ruwa sai mun je har can bakin titi. Yanzu muna godiya ga wannan bohol da aka yi mana da kuma gidan rediyon mu Hassan. Kuma muna godiya da su da suka yayyaɗa mana wannan bohol da aka yi mana.